أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Darul Hadis domin ci gaba da karatunmu na Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari, wanda ya rasu hijira na da shekara 256, Allah ya gafarta masa. A wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 16 da watan Rabiul Awwal, shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 1 da watan 10, shekara ta 2023. Wannan shine majalisinmu na 37 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi babi na 202, hadisi na 429, babu sibabul muslimi fusuqun, tare da ɗan uwa Malam Mahmud.
باب سباب المسلم فسوق. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرني يحيى بن زكريا بن أبي زائدة عن زكريا عن أبي إسحاق عن محمد بن سعد بن مالك عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق. قال حدثنا محمد بن سنان قال أخبرنا فليح بن سليمان قال حدثنا هلال بن علي عن أنس قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا لعانا ولا سبابا، كان يقول عند المعتبة: ما له ترب جبينه. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن زبيد قال: سمعت أبا وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين عن عبد الله بن بريدة قال حدثنا يحيى بن يعمر أن أبا الأسود الديلي حدثه أنه سمع أبا ذر قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يرمي رجل رجلا بالفسوق ولا يرميه بالكفر إلا ارتدت عليه إن لم يكن صاحبه كذلك.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu sibabil muslim fusuqun, babi na zagin musulmi fasikici na. A ambaci zagin musulmi a matsayin fasikci saboda hita ne daga da'a Allah. Allah maɗaukakin sarki ya hana a zagi ɗan adam, musamman musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da zamu ambata ya ambaci haka a matsayin fita daga da'ar Allah. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi na 429 a wannan littafin nasa na Adabul Mufrad, hadisi na ingantacce. Imam Bukhari da kansa ya kasa a cikin littafin sa na Tarihul Kabir, hadisi na 246. Haka Imam Ahmad a cikin littafin sa Al-Musnad, hadisi na 1538, da kuma sauran malamai daban-daban. Imam Bukhari ya kai isnadi yake cewa daga Ibrahim bin Musa, daga Yahya ibn Zakariya, daga babansa Za'ida ibn Zakariya, daga Abal Ishaq, daga Muhammad ibn Sa'd bin Malik, daga babansa yake cewa Sa'd bin Malik, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikici na. A ambaci zagin musulmi a matsayin fasikici saboda wanda yayi wannan zagin zai iya samun zunubi a wurin Allah maɗaukakin sarki, saboda ya fita daga da'a, Allah ya hana shi kuma ya aikata, don haka zai samu zunubi. Kisa duk wanda yake irin zage-zagen da ba su da waɗanda ba su da ko kaɗan, irin abin da ake na al'adu a ta zagi, to wannan lalle yana ja ma kanshi zunubi a wurin Allah maɗaukakin sarki.
Shi yasa idan kuma wannan abun ya yawaita, ba a so a cikin tahiya ta ɗan adam ya kasance yana yawan zage-zage. Hadisi na gaba shi ma kamar wanda ya gabace sa, hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa a sahih, hadisi na 6031. Haka Imam Ahmad da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Sinan, daga Fulayh bin Sulaiman, daga Hilal bin Ali, daga Anas yake cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahishan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai yada alfasha ba ko kuma wanda yake yin alfasha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin tabi'unsa tabi'u na gari, babu alfasha a cikin su. Wala la'anan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai yawan la'anta ba. Wala sabbaban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai yawan zagi ba. Kana yaqulu indal atma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambato na indal ma'taba, lokacin da ransa ya ɓaci, yana fushi da mutum ko mutum ya ambaci wani abun da ya dace a masa faɗa, manzo Allah yana cewa na malahu taribat jabinuhu, me yasa wane yayi kaza, wane dai Allah ya sa shi cikin masallata. Wannan abubuwan da aka ambata ba sa cikin tabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko shine alfasha. Duk abin da yake na alfasha ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tabi'unsa kan dan ya za annabi ba taɓa samun sa yayi alfasha ba. Haka bayan ya zamanto annabi bai kasance mai yin alfasha ba. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya zargi waɗanda suke yada alfasha da cewa lalle suna da azaba a wurin Allah. Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishata fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yaɗa alfasha a cikin jama'a zai iya kai ga lalacewar tabi'u, musamman ma waɗanda ba su san wani abun da aka yi ba na alfasha. Idan an yaɗa, kaga za su iya kwaikwayo, su ma tabi'unsu ya lalace. Da haka baya cikin tabi'u na gari yaɗa alfasha. Wala la'ana, manzo Allah kun bai kasance ba mai yawan la'anta, wanda zai ta yawan la'anta da'a da manzo Allah ba haka yake ba a cikin tabi'unsa. Sannan kuma tabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su abin koyi na gare mu, saboda Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya kasance abun kyakkyawa na tabi'u, abin koyi gare mu cikin tabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala sababa, manzo Allah bai kasance mai yawan zagi ba. Kana yaqulu indal ma'aqaba, manzala idan ransa ya ji babu daɗi ko yana son yawa ɗan adam faɗa, yana cewa ne malaku taribat jabinuhu, wani me yasa kai kaza, Allah ya saka cikin masallata. Aka ce taribat jabinuhu, irin abin da mutum zai ta'aza goshinsa da ƙasa kenan, ana nuhin ya kasance cikin masu sallah. Kaga addu'a ce aka mishi sane kuma da kamar ana masa faɗa ne. Kar ka san irin waɗansu iyaye masu nagarta, idan an tashi ma yaro magana sai a ce wani ɗan albarka, misa kai haka? Ba za a zagi ba a ce wani ɗan kaza, me yasa kai haka? A za a yi musu wannan albarkace, saboda idan an tsine masa kaga lalacewa za shi. Idan kuma an ce wani Allah maka albarka, misa kai kaza, abin da ba daidai na ba, amma kuma an ce wani ɗan albarka, misa kai kaza, kaga wannan albarkar ta iya bin sa. Wannan yafi a yi tsinuwa a ce ɗan kaza, misa kai kaza. Wannan tsinuwa kuma idan ta bisa, kaga lalle wannan yaron zai lalace. Yasa ake so iyaye ya kasance ko da yaro yayi abin da ba daidai ba, a riƙa sa masa albarka, a ja hankalinsa akan nisa yayi kaza, ya bar wannan abun. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai fada, amma kuma ya mai addu'a ya kasance cikin masallata. Hadisi na gaba hadisi ne shi ma kan wanda ya gabace sa, hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa, Imam Muslim, At-Tayalisi, ibn Manda da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa daga Sulaiman bin Harb, daga Shu'ba, daga Zubayd, yake cewa ya ji Aba Wa'il daga Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufur. Zagin musulmi fasikici na, hita ne daga da'ar Allah, wanda ya yi sa zai samu zunubi a wurin Allah. Wa qitaluhu, yaƙar mutum wanda yake musulmi ko mumini, kufrun, wannan kafurci na. A yaƙi mutum wanda yake musulmi to lalle kafurci na. Shi sa idan an kashe rayuwa da gangan, Allah Maɗaukakin sarki wannan mutumin wanda ya kisa da gangan ana ganin cewa lalle za ya shiga wata, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya fassara ayar da take cikin suratul Nisa, ya Allah yake cewa wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa abdalahu azaban muhina ko azaban azima. To wannan yana nuna cewa duk wanda ya yaƙi mutum musulmi ya kashe sa Wanda bai yi laihin komi ba, to lalle wannan a wutar jahannama ita ce makomarsa da nassin Alƙur'ani mai girma. Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne wanda yake tabbatacce ingantacce. Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Shu'bal Iman, hadisi na 6633. Haka Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, hadisi na 3552, da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari ke cewa daga Ma'mar ibn Rashid As-San'ani, daga Al-Waris, daga Al-Husayn, daga Abdullahi ibn Buraida, yake cewa daga Yahya ibn Ya'mar, daga babansa Al-Aswad Ad-Dili, ya ba sa labari yake cewa ya ji Abazar radiyallahu anhu ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa la yarmi rajulun rajulan bil fusuqi, mutum ba zai jefi dan uwansa ba da cewa wani fasiki na, wala yarmihi bil kufur, ko kuma ya jefe sa da cewa wani kafuri na, illar taddat alaihi, face ta dawo gare sa shi wanda ya ambaci haka, illa mai kun sahibuhu kazalik, in dai wannan mutunan da kace ma fasiki, wannan mutunan da kace ma kafiri ba haka yake ba. To wannan kaga koda ko cikin wasanni ne wanda ake na yau da kullum, bai dace ba ka cewa na ai fasikin banza ko kuma kafurin banza. To wannan lalle kalmomin guda biyu na fasikici ko na kafirci ba za su faɗo ba kan banza. In dai shi ba haka yake ba, fasikin yake ba, ba kafirin yake ba, to lalle ka san da cewa wannan suna iya dawo maka. Kisa babu wasa a cikin irin waɗannan kalmomin, mutum ya ce kai wani kafuri, ko kuma ya ce kai wani fasiki, musamman matasa in ana wasanni ko fadodi aka ji an ce kai wani fasiki na, ko wani kai ai wani kafuri na. Wannan fa tana dawowa ga wanda ya ambace su in dai wancan ba haka yake ba. Da haka ɗan adam ya san duk abun da zai ambata na halshe to ana rubutawa. Daga kamar wasa ne kake, a'a, akwai zunubin da lalle Rana Aisha radiyallahu anha take cewa da ɗan adam ya san da cewa duk abun da ya ambata zai samu lada ko zunubi, da mutane sun rage yawan maganganun da suke yi da yawan duk abun da yake ba daidai ba da suke yi, saboda komi ka ambata za a sa shi a cikin kundin aikin ka, in ma na gari ka samu lada, in ma ba na gari ba za ka samu sakamakon ka a wurin Allah. Allah ya kyautata abun da yake nagari ne a wurin mu. Na'am.
وبالسند عن أبي ذر سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من ادعى لغير أبيه وهو يعلم فقد كفر، ومن ادعى قوما ليس هو منهم فليتبوأ مقعده من النار، ومن دعا رجلا بالكفر أو قال عدو الله وليس كذلك إلا حارت عليه. قال حدثنا عمر قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا عدي بن ثابت قال سمعت سليمان بن صرد رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: استب رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم، فغضب أحدهما فاشتد غضبه حتى انتفخ وجهه وتغير، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه الذي يجد. فانطلق إليه الرجل فأخبره بقول النبي صلى الله عليه وسلم وقال: تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال: أترى بي بأسا؟ أمجنون أنا؟ اذهب. قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا سفيان عن يزيد بن أبي زياد عن عمرو بن سلمة عن عبد الله قال: ما من مسلمين إلا بينهما من الله عز وجل ستر، فإذا قال أحدهما لصاحبه كلمة هجر فقد خرق ستر الله، وإذا قال أحدهما للآخر أنت كافر فقد كفر أحدهما.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa wa bis sanad ana Abi Zar sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqulu. Ya ka sanadi wannan hadisi yake cewa zuwa daga Abuzar al-Ghifari yake cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man idda'a li ghairi abihi, wanda ya idda'a wani wanda ba babansa ba, fa huwa ya'lamu, ya san da cewa wani ba babansa ne ba kuma ya ambace sa da cewa shine babansa, faqad kafara, to wannan mutumin lalle ya kafurta. Duk wanda ya iddi'a'in baban wani cewa shine babansa saboda yana ga cewa babansa baya da hali, Ko babansa baya da mulki ko baya da kaza, to lalle wannan yayi iddi'a'in ƙarya, kuma wannan abun sai kai sa zuwa ga kafirci. Wannan ko a cikin takarda, ko kuma ka ce ai kai dan wane na, wanda lalle ba haka ne ba da gaske, kamar yadda wasu ke yi, suna danganta kansu ga sarakuna ko kuma da masu kuɗi ko kuma da gida na daraja, su ce ai su ƴan gidan na, wanda kuma ba haka suke ba, ko su ɗiyan wane na, ashe kuma ba haka ne ba. Duk wanda ya iddi'a ya kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kafurta. Wannan kafurcin haka zaka barin sa, ya kafurta. Al-kufru dunal kufur, ko kuma dai babban kafircin ko ƙaramin kafircin, manzo Allah ya ambaci wannan kalma da cewa yin haka kafirci na, mutum ya iddia wani wanda ba babansa ba. Wannan kuma matsala tana dawowa irin abubuwa na zamani, ɗaya da zaka a cikin takardun aihuwa na wani mutum ba sunan babansa ba yake a kansa. Mun gane ko? Tana yiwa wani wanka ne ya kai ka école, sai a sa sunansa da naka, ko kuma wani kanan babanka sai a sa sunanka da nasa ka musamman irin dai a baya baya, ba a yanzu ba nake zance, a yanzu wanga lokacin ana ƙoƙarin ganin cewa an samu mutum suna irin na babansa. Ai wani lokacin sai kaga wanda zai ba da suna a likita kanan uba ne ko kuma wan uba wanda ba uba ba, ko abokin uba ma haka. Wani sai ka iske takardarsa ba sunan babansa na bake gare, to shi ma yana cikin haka. To wannan abun da ya dace shine eh ana iya gyarawa sai a gyara, in kun ba iya gyarawa to lalle kuma ya riƙa tambihi akan cewa ai wannan da ke saman takarda ba shine babansa ba. Mun san kuma a ka'ida ta ƙasa ka samu wani diploma da yawa, baka iya zuwa ka sake ka ce a sake maka haka. Da yawa duk wannan takardu a sake su, sai dai in ka tashi kai wurin presentation, kai presentan kanka, to zaka ambaci babanka ne na asali, ba wannan da yake saman takarda. Zaka tambaye ka ai ba shi ke saman takarda ba, ka ce eh akwai abin da yasa wannan ba shine ba babana. Wannan shine tambihin da mutum zashi. Sannan kuma abu na biyu, manzo Allah ya ce wa man idda'a qauman laysa minhum, laysa huwa minhum falyatabawwa maqadahu minan nari. Wanda ya idda'in wasu mutanen da ba a cikin su yake ba, shi ma ya nemi masaukin sa a cikin gidan wuta. Iddi'ai shine waɗansu mutane wanda ba kabilar ku ba, ka ce wannan su ne kabilar ku, ko kuma waɗansu mutane wanda kafurai na, amma kana son su a cikin rayuwa, kana son su a cikin tayya, har kana iddi'ain kai ma irin suna, to lalle shi ma mutum ya nemi masaukin sa a wurin wuta. Kun ga waɗanga abubuwa guda biyu a wannan zamanin kamar ma suna da yawa a cikin jama'a. Iddi'ai da ba baban mutum ba, ko kuma iddi'ain wasu mutane mutum ya ce ai yana tare da su duk da yake kafurai na. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya akan cewa mutum ne yana son mutane amma kuma bai taba haɗuwa da su ba, me ya ce? Almar'u ma'a man ahabba, sai aka ce mi yawmal qiyama. Idan ba ma a nan duniya ba, in dai kana iddayin cewa kana son su, tashi kiyama tare da su za a tadda ka. Kaga in mutane na gari ne zaka tashi tare da su, in kun ba na gari ne ba su ma sai dai a ce Allah ya sauke. Wa man da'a rajulan bil kufr, wanda ya jefi wani da kafirci cewa wani ai kafiri na, au qala abu wala, ko ya ce wani makiyin Allah na, wa laysa kazalika, wannan mutumin ba makiyin Allah ne ba, ba kafiri ne ba, illa harat alaihi, face ta dawo wajen wannan mutumin da ya gayi ta. Shi sa waɗannan kalmomin guda biyu cewa wani fasiki, wani makiyin Allah, wani kafiri, lalle ba ta faɗuwa banza, tana dawowa na zuwa ga wanda ya gaye ta, ko da ko a cikin wasa ne, sai a san wasannin da za a yi. Allah ya sauwaƙe. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne kamar wanda ya gabace sa ingantacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa a sai hadisi na 3508 da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa daga Umar, ya ba sa labari zuwa ga babansa, yake cewa daga A'amash, yake cewa daga Adi ibn Sabit, ya ji Sulaiman ibn Surdin, ya ji wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar a cikin sanadi idan an ka irin wannan sanadin, kamar da yake cewa sami'tu Sulaiman ibn Surdin rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan baya katse isnadi a ce mun katse na, duk da yake wasu malamai suna ka mubham, ai ce sami'a rajulan, ya ji wani mutum wanda ba ambaci sunansa ba. Mun san kuma a cikin isnadi, isnadin da ba ambaci wani mutum ba, ba ambaci sunan shi ba, yana zama mubham, ma fihi rawi lam yusam, ai wannan sahabin na, amma dai jahalatu sahabi a mas'ala ta mustalahul hadis ba ta cutar da ingancin hadisi, dan ba a san wani sahabi na ba, wannan baya cutar da ingancin hadisi, hadisi ne tabbatacce ingantacce. Kala yake cewa istabba rajulani inda nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mazaje guda biyu sun fara zagin junansu a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai ba ahaduhuma, ɗayan su ya fushi, washtadda gadabu, fusin shi ya tsananta, hatta in tafaha wajahu wata gayyara, sai da fuskarsa ta sauya, San ma ta ja tsananin yayi fushi. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni la alamu kalmata, lalle ni na san wata kalma, law qalaha, da ya ambace ta wancan da ya hushi, la zahaba anhu allazi yajid, wannan fushin nasa da gaba ɗaya ya tafi. Fantalaka ilaihi rajul, sai wani mutum ya tafi wajen wannan mutumin da ya hushi, fa akhbarahu, ya ba sa labari bi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, da abun da manzo Allah ya ce. Wa qala, sai ya ce, ta'awwaz billahi minash shaitanir rajim. Ai manzo Allah ya ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wannan hushin da kake cikin sa zai tafi, saboda shaitan na yayi ƙoƙarin ganin cewa kayi hushi, to idan kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim zai tsere ya barka. Wa qala, sai wannan mutum ne ya ce, atarabi ba asan, shin ka babban da lahiya ne? A majnunun ana, shin ban da hankali ne? Izhab, ya ce tafi ka bani wuri. Kaga an ba su abin da yake da alkhairi, shi kuma ya kore. Wannan yana nuna cewa lalle za a iya samu wani lokaci a samu waɗanda suka kasa jituwa har ma su zagin junansu, amma kuma shaiɗan ke ƙoƙarin gamawa. Saboda shi ko shaiɗan kullum yana son ya sanya adawa ne tsakanin mutane wanda kullum suna zaman lahiya. To shi sa idan ɗan adam ya yi fushi, daga cikin abin da suna ta tabbatar shine ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wannan fushin nasa za ya sabka, ko ya yi arwalla, wannan fushin nasa za ya sabka, ko kuma in zamne yake ya tashi tsaye, fushin shi ana ga zai rage, ko kuma in tsaye yake ya samu ya zamna, shi ma fushinsa zai rage. Amma matukan mutum bai yi waɗannan abubuwa da suna ta tabbatar ba kuma ya yi fushi, lalle zai iya kai ya ɗauki wani mataki kuma daga baya zai yi nadama. Musamman irin hushin da ba a so mutum ya yi idan yana tare da ko matarsa ta ɓata masa rai, ba a san ya yi fushin da zai iya furta wani abun da daga baya kuma zai koma nadama, me yasa a koma. Ko matsala ta Ibn Qayyim, hushin wanda ya saki, shin ya tabbata ko bai tabbata ba? Wannan kuma a fiqh matsala ce mai zaman kanta. Idan mutum ya yi fushi, in ma ya bar inda yake, in ma ya zamna ko ya tashi, ko ya yi arwalla, ko kuma ya ambaci a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hadisi na ƙarshe a wannan babi shi ma hadisi ne hasan. Malamai daban-daban sun fitar da wannan hadisi. Imam Al-Albani ya da'ifanta shi a cikin littafin sa Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, mujalladin sa na 65, hadisi na 435. Amma hadisi ne wanda yake da alaka da duk babin da hadisan da suka gabata a cikin wannan babi. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Khallad ibn Yahya, daga Sufyan, daga Yazid ibn Abi Ziyad, daga Amr ibn Salma, daga Abdullah ibn Mas'ud yake cewa ma min muslimaini illa bainahuma min Allah azza wa jalla sitrun. Babu wasu musulmai face Allah madaukakin sarki ya suturce su gaba ɗayan su, Allah ya samu sutura tsakanin su. Fa iza qala ahaduhuma li sahibihi kalmata hajarin, idan mutun ya ambata ma dan uwansa kalma ta fasikici, faqad haraka sitarallahi, haqiqa ya keta wannan alfarma da Allah ya sa tsakanin musulmi da musulmi. Wa iza qala ahaduhuma lil akhar anta kafirun, idan kuma wani ya ce ya wane kafiri, faqad kafara ahaduhuma, haqiqan ɗayan su dai kafirin na. In wancan ba kafiri ne ba, to za ta dawo wajen wanda ya gayyata, ta zama shiƙe kenan, sai koma wanda ya yi shi ne. To kalma ta fasikici da kalma ta kafurci, idan mutum ya ambace su kuma ba su cancanci wannan da ya ambata ma ba, lalle lalle wannan mutumin da ya ambace su za su koma wajen shi ne. Allah ya sauke. Babu.
باب من لم يواجه الناس بكلامه. قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا مسلم عن مسروق قال قالت عائشة: صنع النبي صلى الله عليه وسلم شيئا فرخص فيه، فتنزه عنه قوم، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فخطب فحمد الله، ثم قال: ما بال أقوام يتنزهون عن الشيء أصنعه؟ فوالله إني لأعلمهم بالله وأشدهم له خشية. قال حدثنا عبد الرحمن بن المبارك قال حدثنا حماد بن زيد عن سلم العلوي عن أنس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم قلما يواجه الرجل بشيء يكرهه، فدخل عليه يوما رجل وعليه أثر سفرة، فلما قام قال لأصحابه: لو غير أو نزع هذه السفرة.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu man lam yuwajihin nasa bi kalamihi, Wanda bai fuskanci wanda ya dace a fuskanta ba da maganarsa, kamar wanda ya wani abu, to ai shi ya kamata a yi ma magana a ce wane misa kai kaza, to sai ba a ce masa haka nan ba, sai aka ce missa waɗansu mutane ke kaza. Kenan kun ga kamar an saka yawance ne. Wannan shine Imam Bukhari zai nuna mana ladubban da suke cikin haka, musamman game da karantarwa. Wannan hadisi na 436 a wannan nusha, hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa As-Sahih, haka Imam Muslim, Imam Ahmad da Abu Ya'la da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Umar bin Hafs, daga babansa Hafs, daga A'mash, daga Muslim an Masruq yake cewa qalat Aisha radiyallahu anha. Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da Allah tabbata a gare ta take cewa sana'an nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam sha'an, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aikata wani abu, fara kasafi, kun manzo Allah ya rangwame da cewa ana iya aikatawa. Fatanazzaha anhu qaumun, wasu mutane suna ganin kai nan fa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ai manzo Allah na, dan haka an gafarta masa abunda duk gaba ɗaya yayi da wanda ma bai yi ba, dan haka su ba haka suke ba, to ya dace su su tsananta kware akan shi abunda manzo Allah yake yi. Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam labari ya zo masa, fakhtaba, yayi huduba, fa hamidallah, ya gode Allah, sun maƙala sai ce ma balu aqwamin, ni yasa waɗansu mutane ya tanazzahuna an shay'in asna'uhu, suna ganin cewa abun da ni bai kai ba abun da su za su yi, su abun da za su ya fi yawa saman ka abun da ni za su yi ƙari akan wani abun da ni ne. Wa wallahi, manzo Allah ya rantsuwa da Allah ya ce ina rantsuwa da Allah, inni la alamuhum billah, haƙiƙan ni na fi su sani Allah, wa ashadduhum lahu khashya, kuma na yi su tsora Allah. Wannan matsala dama ta faru ne a matasa wanda suka shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin su yi tambaya akan abin da manzo Allah yake yi na ibada a cikin gida, saboda su suna ga duk ibadar da ake yi a waje, to ta cikin gida ba su sani ba. Suka zaka suka tambaye matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gida aka ba su labarin cewa wani lokacin yana ɗaukar azumi, wani lokacin kuma yana ajewa, wani lokacin kuma yana kwana da dare, amma yana raya wani yanki na dare, wani lokacin kuma yana ɗaukar ƙarshe ko kuma tsakiya ko kuma farkon dare yayi ibada. Sannan kuma yana ga abun da yake tsakaninsa da matansa. Waɗannan mutanen samari suka fita suka ce to su wasu suka yi rantsuwa akan ba su taɓa ɗauke kafa akan azumi, kullum sai sun ɗauki azumi. Waɗansu kuma suka ce kullum babu kwana sai ƙiyamun laili. Waɗansu suka ce to auren ma ba za su yi ba, balantana mata su shagaltar da su akan bautar Allah. Kaje samari ko? A sai mutum na sarmayi to kansa wani lokaci yana ɗan ba da zayi. To haka waɗannan mutanen suka fito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koma gida aka bashi labarin cewa ga abun da fa ya faru, ga abun da suka ce. Kaga kamar suna karanta abun da manzo Allah yake yi na a matsayinsa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an gafarta masa kenan, su da suna ga wasu da wannan garantin ya kamata su tsananta su ƙara akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Manzo Allah da ya hau yana huɗu ba, bai ce wane da wane da wane da wane ba, da kuka zo kuka ce kaza, ba ce su ba, sai aka yi me yasa wasu mutane wani abun da ni nake suna kama ya kamata su ƙara akan haka, suka ce ba za su yi sallah ba, za su ci gaba da yin salloli na dare babu kwana, suka ce azumi kullum sai sun ɗauka, mata ba za su yi aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni na fi ku sanin Allah, sannan na fi ku tsoron Allah. A wata ruwaya ƙari akan haka shine kuma ina auren mata, dan haka wanda ya hidda kwaɗe daga sunnata baya tare da ni. Wannan shine maksudin hadisi. Idan hadisi yana karantar da mu cewa da aka zo a yi bayanin abun da suka yi ba a ce wane da wane ba, amma su sun san kansu, sun san da wa suke ko sun san da wa ake. Kenan sun san da su ne ake, ba dole ba sai kuma an ce musu da wane da wane. Wannan shine ya kai matuƙa wajen karantarwa ko wajen ilmantarwa. Haka a cikin fasali wani yayi wani abu, ba za a ce wane misa kai kaza ba a tozarta shi gaban ɗalibai. A'a, sai dai a ce wanda yayi wannan abun ya san da cewa an hana, kuma lalle duk wanda ya sake yi bayansa ga hukuncin da za a ɗora masa. Kaga kowa abun ya shiga kunnensa. Amma da an jawo su aka hukunta su nan wurin, kaga zai zamantowa abin zargi ko kuma za a yi ta masa wasanni tsakanin shi da ɗalibai ɗan uwansa. Bisa wurin karantarwa ba a sibilan mutum, a za a ce da wasu sibile, ba a keɓance mutum a ce wane kaza kai bai da kyawu, in dai cikin taro ake haka. Bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai a babin nasiha yake cewa wanda kama nasiha daga kai sai shi, to ka mai nasiha.
Wanda kuma kan masa nasiha a cikin mutane, to ba nasiha kan masa ba, ka tozarta shi na. Yasa idan nasiha ake so za a yi musu saboda suna abun da bai dace ba kuma ana ga ba daidai na ba, to za a za su a babin nasiha daga su sai wannan mutumin, missa kuka yi kaza. Tana yiwa suna da wani manufa da suka dogara a kanta. In ta gari ce kaga sai a tabbatar da su, in ba ta gari ce ba a ce kuskure ne a bari. Amma kuma a cikin mutane an fito an musu nasiha, zai su ga kamar tozarta su ne akai. To wannan shine babi na karantarwa, ba a cewa wani misa kai kaza, sai dai a game jama'a gaba ɗaya. In kuma ma da za a ce wani misa kai kaza, to wannan za a jin sana shi kadai tsakaninsa da wanda ke masa nasiha, wannan ya fi jin sa idan ya masa haka. Hadisi na gaba hadisi ne shi ma kamar wanda ya gabace sa, hadisi ne ingantacce tabbatacce, hadisi ne hasan. Duk da yake Imam Albani a cikin Da'if Adab al-Mufrad ya raunata wannan hadisi ta hayya Hammad ibn Zaid da isnadin da ya kawo, amma akwai su isnadai wanda irin su Imam Tayalisi da kuma Imam Tirmizi a cikin Shama'il Muhammadiyya da Tahawi a cikin Sharh Ma'anil Asar da kuma littafin Sharh Mushkil al-Asar duka sun inganta wannan isnadi da cewa isnadi ne hasan. Imam al-Bukhari ke cewa daga Abdullah, daga Abdurrahman ibn Mubarak, daga Hammad ibn Zaid, daga Salmin al-Alawi, daga Anas radiyallahu anhu yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam qallama yuwajihu ar-rajulu bi shay'in yakruhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗan ne yake ambatan mutum abun da baya son sa. Kamar mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace sa da cewa wane kaza, kaɗan ne mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake haka a cikin karantarwar da yake yi idan an yi wani abun da ba daidai ba ko kuma ya ga abun da ya dace a gyara. Zai magana ne ta gaba ɗaya gaba ɗaya gaba ɗaya. Fada kala alaihi yawman rajul, wani mutum ya shigo a wani wini, wa alaihi asru sufra, ya saka wani abu da ake sa haka ga fuska. Dan Larabawa wani lokaci idan ka ga mutum musamman ango irin wanda ya taɓa Abdurrahman bin Auf da shi ya ce halan aure ka, ya ce eh aure yayi. Wannan suna sa wani abu haka ga fuskar su. A Laraba kenan, wani abu da yana ba da kamshi, namiji na sa kuma mata na sa, saboda kamar turare haka yake. Falan ma kama, lokacin da wannan mutumin ya tashi daga wannan majalisi, qala la asabi, manzala sai ce masahabbai, law gayyara aw naza'a hazihi safra, da ya sauya wannan abun da ya sa ga fuskarsa ko kuma da ya cire sama da yayi. An gane ko? Saboda ana kamar dai bata kama sa ba, saboda ana sa ne haka saboda kamshi ga jikin mutum haka, ko kuma wani lokacin ga kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ai an ka baban sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da aka yi fatahu Makka, kansa yayi hori. Manzo Allah ce ku sauya masa wannan horin nasa da wani abun da ake sa saman kai kamar ja, amma ba a sa baki, mutum bai sa baki haka saman kansa. To wannan shine kenan. A wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa muwajaha. Nisa nan an san da wanda ake ko da aka ce da ya sauya, an san shi kaɗai ne aka gani da wannan abun. To kamar babi ne wanda ba na zargin shi na ba ake, kamar magana baya. Mun gane nan ba zargi ne ba ake masa ko wani abu na yayi mummuna, a'a. Duk wanda yayi wani abu mummuna to ana ƙoƙarin saka ya sana, ba ƙoƙarin ambatansa. An gane abun nan da yake abun da ya abu na wanda ba mummuna ba, to sai aka yi ƙoƙarin cewa da ya sauya wannan abun da shine mafi alkhairi. Wannan shine hikima Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu.
باب من قال للآخر يا منافق في تأويل تأوله. قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد العزيز قال حدثنا حسين عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن السلمي قال: سمعت عليا رضي الله عنه يقول: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم والزبير بن العوام وكلانا فارس، فقال: انطلقوا حتى تبلغوا روضة كذا وكذا، وبها امرأة معها كتاب من خاطب إلى المشركين، فأتوني بها. فوافيناها تسير على بعير لها حيث وصف لنا النبي صلى الله عليه وسلم، فقلنا: الكتاب الذي معك؟ قالت: ما معي كتاب. فبحثناها وبعيرها، فقال صاحبي: ما أرى. فقلت: ما كذب النبي صلى الله عليه وسلم، والذي نفسي بيده لأجردنك أو لتخرجنه. فأهوت بيدها إلى حجزتها وعليها إزار صوف، فأخرجت فأتينا النبي صلى الله عليه وسلم فقال عمر: خان الله ورسوله والمؤمنين، دعني أضرب عنقه. وقال: ما حملك؟ فقال: ما بي إلا أن أكون مؤمنا بالله، وأردت أن يكون لي عند القوم يد. قال: صدق يا عمر، أوليس قد شهد بدر؟ لعل الله اطلع إليهم فقال: اعملوا ما شئتم فقد وجبت لكم الجنة. فدمعت عينا عمر وقال: الله ورسوله أعلم.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu man qala lil akhari ya munafiq fi ta'wilin ta'awwala, wanda zai ce mu wani wani munafiki na saboda wani tawili shi da ya zo masa akan abun da wannan mutumin yayi. Ba kawai ya ce masa munafiki ne ba a matsayinsa na munafiki, a wani abu na ya zo masa na tawili shi sa ya ce masa munafiki. Tayi kenan munafiki ne, tayi kuma bai kasance ba munafiki. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce tabbatacce. Imam al-Bukhari da kansa ya kasa a cikin littafinsa As-Sahih da wani sanadi wanda ba wannan ba. Haka Imam Muslim ya kasa da Abu Dawud da Abdurrahman ibn Humayd da kuma Imam al-Baihaqi cikin Dalailun Nubuwa, wanda yake nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki wani lokaci yana zan tsinkaya masa gaibi daga cikin abun da Allah ya sanar da shi na gaibi, amma bai nuna cewa ya san shi, sai dai Allah yana tsinkayar da manzansa kamar yadda Allah yake cewa: alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Imam al-Bukhari yake cewa daga Musa, daga Abdulaziz, daga Hussein, daga Sa'd ibn Ubaida, daga babansa, daga Abdurrahman ibn Sulami, yake cewa ya ji Ali radiyallahu anhu yana cewa Sayyidina Ali ya ce ba asanin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa Zubair ibn al-Awwam. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ni da ni da Zubair ibn Awwam. Zubair ibn Awwam yana ɗaya daga cikin samari kamar Sayyidina Ali wanda suke matasan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wakila na Farisu, ya ce kowane cikin mu kuma yana saman dokin sa. Faqala, sai ce: in taliqu hatta tablugu raudata kaza wa kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ku tafi sai kun kai wani waje can wanda yake yanki kaza. Wa biha imra'atun, za ku gamu da wata mace, ma'aha kitabun min Hatibin ilal mushrikina, tana ɗauke da wata letter wadda Hatib ibn Abi Balta'a ya rubuta ya ba ta kai mu mushrikai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan fa a garin, yana nan tafi a garin Makka dan ayi fatahu Makka, dan ayi yaki. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka. Fa atuni biha, ya ce ku zo mini da wannan letter kin da wannan macen yake ga hannunta. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya zaka ya ambata masa wannan labari, kuma ya tura waɗannan sahabban guda biyu, Ali radiyallahu anhu da kuma Zubair bin Al-Awwam. Wa wafainaha yasiru ala ba'i tasiru ala ba'irin laha haisu wasafa lana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ce sai muka cin mata inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu gama da ita a wannan wurin. Muka kama jiki ko sai da muka kai wannan wurin, kuma can muka cimma wannan macen yadda manzo Allah ya ambata mana, kuma haka muka samu. Fa qulna, sai muka ce: alkitabul lazi ma'aki, wance letirkin da aka baki kiyan mushrikai, lalle ki ba mu ita. Wannan macen faqalat, tace: ma mai kitabun, ai babu wata letter ga hannuna. Fa bahasana hawa ba'iraha, ya ce muka dan bincike ta da kayanta haka, aka dan bubbude wani abun da take tare da shi da kuma raƙuminta, aka ga babu wani letter tsakaninta. Faqala sahibi, ya ce sai wanda muke tare Zubair bin Awwam ya ce: ma ara, ya ce ni ho ban ga komi ba, mun yi bincike mun gano cewa babu komi gare ta. A faƙultu, sai ya ce: ma kazaban nabi sallallahu alaihi wasallam, kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙarya yake ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wannan mace tana ɗauke da letirkin da Hatib ibn Abi Balta'a ya bata, to lalle tana ɗauke da wannan letirkin ga jikinta, duk inda take dai tana nan tare da ita. Manzo Allah ba ƙarya ba yake yi. Wannan macen, wallazi nafsi biyadihi la ukhrija, yake cewa la ujarridannaki aw la tukhrijannahu. Sayyidina Ali sai ya mata cewa, to ina rantsuwa da Allah, ko ki kawo wannan letirkin da take gare ki, ko kuma mu tuɓe ki gaba ɗaya mu ɗauko wannan letirkin a jikinki. Fa ahawat biyadiha ila hujratiha wa alaiha izaru sufin.
Wannan macen da ta ga an gaya mata wannan gargaɗin, kuma ta san da cewa da gaske suke yi, saboda cewa suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo su, ya ce ta ka letirkin da an ka bata ta kai ma mushrikai, to ta san da cewa ba wasa ne ba, lalle in dai wasa suna iya su tube da su ɗauko wannan letar su kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a saba umarni ba. Sai ta yi nufi zuwa ga nan, idan inda mata suke ɗan sa kuɗi haka sai a ɗan balgaje, mun san su ko? Nan daidai tsakiya haka, ya ke ce masa? Inda ake ya kaɗa ma zani, ai ana sa kuɗi ga zanen da halshen zani, daga nan sai a maida. Ya ke ce masa? Kai.
Suna ne.
Jela? To.
Jela?
Nan daidai tsakiya ba ana ɗama zane ba. Daga nan kuma akwai wani jela haka ta zane ko sai a sa kuɗi a da.
Maɗamar zane.
Maɗamar zane a da ko? Musamman har yanzu ana haka nan. Sai su sa kuɗi, in ya so sai a maida haka ga jiki, baka ma gane akwai wani abu. Sai an tafi za a aika yaro za ga an fiddo. Yanzu kuma yalla matsala ta sauya wurin mata. To a wannan wurin ta sanya wannan takardan, kaga ba kai da za su ganta. Ta fiddo wannan takardan sai ta ba su. Tana saye da izar, tana saye da zane wanda aka yi daga suf da wani fata haka irin tasu, wannan abun take saye, ta ɗauko ta ba su wannan takarda. Fa akhrajat wa ataina an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, muka saka muka kama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan letter kin. Fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce, khana Allah wa rasulahu, kai wal mu'minin. Hatib ibn Abi Balta'a lalle ya yaudari Allah da manzansa da kuma mu'minai. Da'ani adribu anquhu. Sayyidina Umar ya ce a bar ni in sare masa kai saboda ya zamanto munafiki. Ai a baya mun karanta babi. Yace ya zamanto munafiki, dan haka a bari ya sare kai. Saboda me yasa ya ce haka nan? Zai tona asirin mu'minai. Gashi za a tafiya a yi fatahu Makka, kuma ana son mushrikai ba su san yadda ake ciki ba, kawai sai sun ga an shigo kwatsam, kuma gashi labari zai kai musu ta hanyar letter cewa gashi nan fa su kama jikinsu. Idan dai kamar mutum ai kamar wani munafurci ne yayi. Wa qala, sai manzo Allah ya ce a'a, ba haka za a yi ba, ma hamalaka, missa kai abun da kai ya kai Hatib, a ya dace a tambaye sa missa kai kaza. Fa qala, sai ce ma bi illa an akuna illa akunu mu'minan billah. Yace na farko dai ni mumini ne, na reda da Allah madaukakin sarki da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aradtu an yakuna li inda alqawmi yadun, ba abun da yasa ni ya haka sai dai ina son in samu wani kwarjini a wajen waɗannan mutanen mushrikai na garin Makka. Ƙala, sai manzo Allah ya ce sadaka ya Umar, ai Hatib abin da ya gai yayi gaskiya. Aw laysa qad shahida badaran, sai shi Hatib ibn Abi Balta'a ai ya halci yaƙin Badar. La'alla Allah tala ilaihim, wannan mutanen da suka halarci yaƙin Badar, Allah madaukakin sarki yayi tsinkaye akan su. Faqala, sai ya ce i'malu ma shi'tum, duk abunda wanda ya zo yaƙin Badar ya zo to ya aikata abunda yake so, faqad wajabat lakum aljanna. Allah ya ce lalle ya wajabta musu aljanna. Duk wanda ya zo yaƙin Badar to lalle yana cikin wanda Allah ya wajabta ma aljanna. Wannan da kuke ji ana zance al'asharatu mubashirin bil janna, wanda aka ambaci sunayensu na daga 1 har 10, amma ba a ca su kaɗai ne waɗanda aka wajabta ma aljanna. Kaga mutanen da suka zo yaƙin Badar, sannan kuma ga waɗanda suka zo bai'atul Ridwan, ga irin su Bilal, ga waɗannan kenan. Akwai mutane da yawa waɗanda Allah madaukakin sarki ya wajabta musu aljanna tun a nan duniya. Fada mata aina Umar, Sayyidina Umar idanun suka zubar da hawaye, wa qala, sai ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa ashe sun fi sani akan mutane saman kaina, ni da nake tunanin wani munafiki na. Wannan shine sanadin sabkar ayar take cikin suratul Anfal, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ta'lamun ko? Innama amwalukum wa auladukum fitna wa inna Allaha indahu ajrun azim. Haka ko
Alimu annama ko.
Wannan dama abun da ya faru, ana shirin tafiya garin Makka domin a yi fatahu Makka a shekara ta 8. Sannan mushrikai ba su san da zawwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi kuma Hatib ibn Abi Balta'a iyalansa suna cikin garin Makka. Sannan a garin Makka wanda suka yi hijira suka zaka garin Madina, kusan kowane yana da ƴan uwa a garin Makka. Shi kuma wannan Hatib ibn Abi Balta'a baya da ƴan uwa a garin Makka. Mun gane ko? Kenan yanzu idan an tashi garkuwa da waɗanda mazajensu suna wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su wane suka fi samun kariya a wurin mushrikai?
Ai wanda suke da ƴan uwa a cikin gari, duk da yake ba mu'minai na ba, amma dai wa bai ganin za a taɓa iyalan ƙanan sai ya bari, ko ƙane bai ga za a taɓa iyalan wan sai ya bari. Amma shi wancan Hatib ibn Abi Balta'a baya da ƴan uwa a cikin garin Makka. Kenan shi yana ga shi ne na farko wanda iyalansa za su shiga uku. An gane ko? To wannan abun da yayi na rubuta letter cewa mutanen Makka ku shirya, saboda ana iya fa aka muku hari ko wani lokaci. An gane? Kenan nan ya rubuta ne saboda in an ka kai musu za su gane cewa to wanda yayi wannan abun, kenan bari mu kula mishi da iyalinsu. Kun gane abun da ya sa kenan kawai. Wannan abun da yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbatar da cewa lalle ya ga gaskiya, dan haka ba munafiki na ba. Wannan abun da ya sai da ya zo ya dame kansa a gimshikin masallaci, ya ta kuka, ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaka ya bayyesa, wannan yake nuna cewa lalle Allah ya gafarta masa. Daga nan Allah ya saukar da ayat cewa ya ku mu'minai, duk ku yaudari Allah da manzansa, ku yaudari amana da take tsakaninku da junanku mu'minai, kuma kun san da cewa haka bai dace ba. Ku sani iyalanku ko kuma iyayenku fitina ne gare ku, wajen kuma Allah shine ke da kwai lada mai girma. Idan kaga shine iyalansa ne ai suka sasa suka kaisa ya ɗauki wani mataki wanda ana ga kamar yaudarar Allah ne da manzansa yayi da kun mu'minai, wanda har Sayyidina Umar yake cewa a bari ya sare masa kai. Kuma Sayyidina Umar a wancan lokacin duk wani abu da mutum yayi wanda ake ga cewa ba daidai na ba, lalle za a ɗauki mataki ne akan sa kai tsaye. Kisa lokacin da zai zama khalifa har ana ga cewa fa shi zahi gare sa, aka ce ya zama khalifa wannan abun duk zai gushi. To wannan hadisi abin da yake tabbatarwa ana iya a ambaci wani mutum da cewa munafiki, sai dai kuma ba haka ba yake. Na'am.
باب من قال لأخيه يا كافر. قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل قال لأخيه كافر فقد باء بها أحدهما. قال حدثنا سعيد بن داود قال حدثنا مالك أن نافعا حدثه أن عبد الله بن عمر أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال للآخر كافر فقد كفر أحدهما. إن كان الذي قال له كافرا فقد صدق، وإن لم يكن كما قال له فقد باء الذي قال له بالكفر.
Na'am. Bismillah. Bismillah.
باب شماتة الأعداء. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كان يتعوذ من سوء القضاء وشماتة الأعداء.
Na'am. Imam Bukhari yake cewa babu man qala akhihi ya kafir. Babi wanda ya ce ga ɗan uwansa kafiri. Wannan hadisan da suka gabata a baya, Imam Bukhari ya nassanta mana cewa idan mutum ya ambaci wani da cewa wane fasiki ko wane kafiri, matuƙar wannan mutumin ba haka yake ba, lalle za ta dawo ne akan wanda ya ambace ta. Wannan hadisi da Imam Bukhari ya ka a wannan nusha, hadisi na 439, Imam Malik ya kasa a cikin Muwatta hadisi na 1877. Haka Imam Bukhari ya kasa da kansa a littafinsa sai hadisi na 6104 da sauran malamai daban-daban. Imam Bukhari yake cewa daga Isma'il, daga Malik bin Anas, daga Abdullah bin Dinar, daga Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuma rajulun qala li akihi kafirun, duk mutumin da ya ce ma wani ko wata cewa kafuri ko kafura, faqad ba'a biha ahaduhuma, hakikan wannan ko kalma ta tantance ɗansu. In dai wannan da aka ce ma kafurin ba kafurin ne ba, to lalle ta dawo wajen wanda ya ambace ta. Wannan kalma ba za ta faɗo a banza ba, kamar kalmar cewa fasiki ko wani maƙiyin Allah, to lalle waɗannan kalmomin guda uku ba sa faɗawa banza. In dai wanda aka ce ma ba haka yake ba, ba fasikin yake ba, ba kafurin yake ba, ba maƙiyin Allah yake ba, za su dawo akan wannan mutumin da ya ambace su haka nan. Shine Imam al-Bukhari ya ambata mana hadisan baya game da haka da kuma narko na azaba da ke da kai ƙarƙashin haka.
Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce kan wanda ya gabace sa, Imam Muslim ya kasa a littafin sa. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Sa'id bin Dawud, daga Malik bin Anas, daga Nafi ya ba su labari daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qala al-akhirin, idan wani ya ce ma dan uwansa kafirun, faqad kafara ahaduhuma, haqiqan ɗayan su ne ya zamanto kafirin. In kana allazi qalahu kafirun faqad saraka, in dai wancan da kace ma kafuri haka ne, da gaske kafuri ne, to shikenan kai gaskiya. Wa in lam yakun kama qalahu, idan kuma ba kafirin ne ba, faqad ba allazi qalahu bil kufr, haqiqan wannan da ya ce kafirin ta dawo gare sa. Wannan kalmomin shi sa ko da wasa mutum ya nisanci ce ma wani fasiki, ko ya nisanci ce ma wani maƙiyin Allah, ko kuma ya nisanci ce ma wani kafuri. Wannan ko da wasa ko aka gaye su, lalle za su iya dawowa ga wanda ya gaye su, kuma idan sun dawo gare su gare ka, kaga lalle abu ne mummuna a wurinka, inda ba Allah madaukakin sarki ya tsare ka ba. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Bisa ko wasannin da za a yi tsakanin matasa, wannan haramun ne ga musulunci mutum ka jefi wani da cewa fasiki na ko maƙiyin Allah na ko kuma kafuri na. Hadisi na babi na gaba na ƙarshe a wannan zaman, babi na 206. Imam al-Bukhari yake cewa babu shamatul ada, babi na maƙiya su yi dariyarka. Wannan hadisi na 431, Imam al-Bukhari ya ka wannan hadisin kansa a cikin littafinsa As-Sahih, hadisi na 6348, haka Imam An-Nasa'i cikin littafinsa Al-Mujtaba, Imam Muslim a cikin As-Sahih, Imam Ahmad a cikin Musnad. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abdullah bin Muhammad, daga Sufyan, daga Sumai, daga Abi Salih, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya ta'awwazu min su'il qada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah tsari daga mummunan hukuncin da zai tabbatar masa cikin abun da aka rubuta masa a Lauhul Mahfuz, wa shamatul ada, da kuma dariyan maƙiya. Waɗannan abubuwan guda biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah kariya a kansu. Abu na farko shine su'ul qada. Kamar yadda muka sani, kowane ɗan adam cikin mu an rubuta masa duk abun da zai yi a nan duniya a cikin Lauhul Mahfuz. An rubuta cewa wani zai yi kaza, kamar tun yana ma cikin ma'aifiyarsa za a rubuta masa ko bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. An rubuta arzikin da ɗan adam zai ci a nan duniya. Kisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rayuwa ba za ta mutu ba face ta ci arzikinta na ƙarshe. Dan haka ku ji tsoron Allah, ku gyara wurin neman arzikin ku, gan neman duniya ko kwaɗan ku tara ya sa ku tara dukiya ta haramun. Shi sa wani kaga zai mutu za a sa mai ruwa ya maido, a ce wani har ruwa ma bai iya sha ba, a'a ruwan shi na ya ƙare ya sha, yanzu ruwan mutane na su kai saura bai shan na wasu. Wannan za a rubuta ma ɗan adam arzikinsa gaba ɗaya wanda zai ci a duniya. Sannan kuma za a rubuta masa ajalinsa, shekara nawa zai yi. Sannan za a rubuta masa aikin da za shi a duniya me zai zama. Sannan za a rubuta masa cewa shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Wannan yana rubuta a cikin Lawul Mahfuz. Wannan shine ake ce ma alqada'u, hukuncin da aka yi akan abin da ɗan adam zai yi a nan duniya. Sannan kuma akwai alqadaru. Ita kuma ƙadaru tana zawwa domin ta tabbatar da abin da yake can rubuce. Abun yana rubuce, an yi amfulwa yana rubuce. Wannan shine alqada'u. Shi kuma alqadaru, wannan abun ya same ka. Idan wani rashin lahiya na in ya same ka, sai a ce wannan kaddara ce wadda dama ta riga ya fatan ka, tana can rubuce dama cewa za ta same ka. Kisa manzo Allah ya ce wani abu in yayi kuranka dama dai bai samun ka, a rubuce ba a rubuta ba. In kuma ya same ka, to dama dai wannan abun sai ya same ka ne, dama yana can rubuce. Ana addu'a, addu'a kuma idan an yi ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ta dawo ba. Idan mutum ya daga hannu ya addu'a, Allah a bani kaza, to ba ta dawowa, addu'ar ta tafi. In ma Allah ya baka, ko Allah akwai abun da zai samun ka mummuna, wannan abun ya ta gwagwarmaya da addu'a, wannan abun baka same shi ba na addu'ar da kai, sannan kuma mummunan bai same ka ba. Sannan kuma abu na uku shine an maka jinkirin wannan addu'a sai lahira, sai a baka ladarta. Wani ɗan adam zai samu kansa lahira da lada mai yawa. Allah wannan ta mece? A ce addu'a ce da kai ta yi duniya, Allah ya baka kaza, baka samu ba, ga ta nan. Wannan zai ce dama duk duniya addu'a ta ba a karɓa ba, sai nan zan samun ta. Amma ba mu gane haka sai an je can mutum zai gane cewa ashe wani kuma alkhairi na gare sa. To abin da nake so in ce shine game da kaddara da za ta samu mutum, abin da aka rubuta masa.
Allah madaukakin sarki ya rubuta haka zai faruwa, amma kuma sai ya ce yamhullahu ma yasha'u wa yusbit, shi yake shafe abun da yake so kuma ya tabbatar da abun da yake so. Kaga baka cewa ai an rubuta cewa kaza zai samu dan adam kun bai same sa ba. A Allah yake rubutawa kuma shi yake tabbatarwa. Ai alkiyama ma haka Allah ya ce ko la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Kuma wani lokacin kuma sai ka ji an ce summa iza sha'a an sharadi, ya ga dama zai tada jama'a, in bai ga dama ba ba wanda isa ya sashi dole. To wannan yana nuna cewa idan mutum na addu'a tana yiwa akwai wani mummunan abu da zai samun sa, wannan abun bai same ka ba, sannan kuma wannan kuma addu'ar taka kana ganin kamar bata karɓu ba, amma kuma ta karɓu ne a wurin Allah. Mun gane, za ka ɗan garshe kaɗan ka ce kaga ɗan gwarzuwa kaɗai kai, shi kuma wannan abun tana yiwa kariya ce, amma addu'ar da kake yi sai Allah ya maido maka ita gwarzuwa. To wannan shi sa ake so mutum ya ci gaba da yin addu'a na Allah ya tsare sa. Yasa manzo Allah yake roƙon Allah tsari akan mummunan hukuncin da ke da kwai dama rubuce cikin Lauhul Mahfuz gai ya same sa. Taya gai ya same sa? Ta hanyoyin addu'a. In yana addu'a kaga an nuna cewa ba zai same ka ba. Mun gane. Sannan kuma abu na biyu, manzo Allah yana roƙon tsari daga dariyan maƙiya. To ko masoya suka yi maka dariya, ai ba za ka ji daɗi, balantana maƙiya. Maƙiya a kullum dama suna son su ganin kayi abin da ba daidai ne ba. Yadda ɗan adam zai yi abubuwa masu ɗan karen yawa na alkhairi, amma idan ya reda ya kuskure ɗaya, to daga nan kuma ya haita daga cikin tarihin kasancewa mutum nagari. Za a ce ai ya taɓa kaza, wani abun ba za a taɓa manta da shi ba guda da ya yi. To yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙo Allah tsari daga dariyan maƙiya. Maƙiya su yi dariyan mutum, to lalle wannan abu muni na. Missa aka ambaci cewa maƙiya? Saboda ba a mancewa. Duk inda kuma ka zo ko ka yaɗa alheri ko ka alheri, za a gai a ce ai ya taɓa kaza, yayi abun da baya da kyawu. Allah ya raba mu daga dariyan maƙiya, Allah ya raba mu daga mummunan hukunci, Allah ya tsare mu da duk abin da yake na sharri na, ya haɗa mu da duk abin da yake na alkhairi na. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada mu duka gaba ɗaya, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin karatukanmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin kasuwancinmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin duk abin da muke yi. Wanda muka halarci wannan majalisi na wannan masallaci, Allah ya sa mana albarka. Duk wanda yake da wata buƙata ta alkhairi a wurin Allah, to lalle muna roƙon Allah, muna tawassuli da wannan majalisi, Allah ya biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Duk wanda suke da abun da ya matse su ko ya dame su na rayuwa, to lalle muna addu'a cewa Allah madaukakin sarki ya yi musu wannan damuwar da take damun su, Allah ya yi muna wannan damuwoyin da suke damun mu gaba ɗaya. Duk abin da yake na alkhairi na wanda fiyayyen halitta ya roƙe ka, ya Allah ka haɗa mu da shi. Duk abin da yake na sharri ne wanda fiyayyen halitta ya roƙe ka ka tsare sa, mu ma Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Allah ka biya mana buƙatun mu duniya da lahira. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum.